Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi siyasa, kasuwanci, zamantakewa, ilimi da sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tare da ni Amina Adamu. To a yau dai kamar kullum shirin namu ya zo da wata sabuwar maudu'i wanda za mu tattauna a kai, wanda wannan maudu'i ita ce muhimmancin sana'ar hannu a rayuwar matasa. Akan haka ne ma muka gayyato wani babban bako wanda za mu tattauna akan wani maudu'i da shi. Amma kamun in gabatar muku da bakon, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo za mu shige cikin shirin kai tsaye. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa da hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan lokaci za mu shige cikin shirin kai tsaye. Kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, na gaya muku maudu'in da za mu tattauna a kai yau shine muhimmancin sana'ar hannu a rayuwar matasa, wanda akan haka ne za mu tattauna da bakon namu na yau a wannan shirin, wanda a yau muka karɓi bakoncin Comrade wato Abdullahi Umar Shani, wanda ya kasance shi wato matashin ɗan gwagwarmaya ne, sannan kuma shine CEO na wannan wato ƙaramin kamfani na Shani Clothing na ɗinkuna. To Comrade Malam Abdullahi, barkanka da shigowa.
Barkanki. Da farko dai sunana Abdullahi Umar Alhassan Shani. Content creator kuma fashion designer. Ina matuƙar godiya da kasancewa tare da ke a cikin wannan gidan TV na Kaftan TV da ke garin Abuja. Ina matuƙar godiya da bani dama a cikin wannan shiri naku mai albarka.
To madalla. Kamar yadda ka ji na yi bayani, yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato muhimmancin sana'ar hannu a rayuwar matasa. A ganinka sana'ar hannu yana da wani muhimmanci a rayuwar matasa? Yana da muhimmanci a ce matasa maza da mata sun koyi wani sana'ar hannu?
To, a gaskiyar magana, sana'ar hannu tana ɗaya daga cikin abin da tafi komai muhimmanci a al'umma da muke zaune da su a duniya yanzu. Don idan da a ce mutane sun san albarkan da ke cikin sana'ar hannu, da yawa daga cikin mutane, ko da a ce kana da bukatan ka je kai wani abu gaba, sai ka fara iya wani abu a hannunka kafin ka je ka ci gaba da yin wani abu daga baya. Dan idan kika duba duk wani wanda ya ci gaba a duniya, ko kuma zan iya ce barin baki misali da ƙasar nan, waɗanda ake ji da su, kama daga kan ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, za ki samu kamun su kai wannan matakin sanda suka fara yin sana'ar hannu. Dan sana'ar hannu ita ce matakin farko da take ɗaukar mutum ta kai shi duk matsayin da bai taɓa tunani ba. Saboda sana'ar hannu ita take baka jari, sana'ar hannu ita take sa ka zama responsible a cikin al'ummarka.
Sosai. To a ganinka, tunda sana'ar hannu yana da muhimmanci sosai a rayuwar matasa, kana ganin wasu kalan sana'ar hannu ne ya kamata a ce su matasa sun dukufa a kan shi sosai? Sannan kuma menene wato muhimmancin shi? Wani kalan albarkatu ne ake samu a wannan sana'ar hannu? Menene ake amfana da shi da wannan sana'ar hannu?
To idan aka ce sana'ar hannu, yana da iya, like zan iya ce miki subject ne guda ɗaya mai reshe daban-daban. A matakin farko, a duk sanda kake so ka fara yin wani abu, ka tabbatar da cewa kana da passion akan wannan abun kafin ka shige shi.
Ba a zaunawa a ce wai sana'ar hannu, a'a, ga wanda ke bada kuɗi, ga wanda baya bada kuɗi. Ba a faɗa haka. Na farko, abin da ake dubawa, passion akan sana'ar. Dan duk yadda sana'a kike tunanin cewa yana bada kuɗi ko kuma ana samun kuɗi a kai, idan ɗan da kika kai wannan sana'ar kika ce ya koya, idan bai da passion akan wannan sana'ar, ko da a ce ya je ya yi, zai yi ne ba dan yana so ba. Kuma abin da ake so ya cimma a wannan sana'ar ba zai cimmawa ba. Amma idan kina so ki tabbatar da mutum, kina so ki sa mutum a abin da ya shafi sana'a hannu, farko abin da ya kamata ki fara dubawa shine interest din shi akan sana'a. Idan aka ci sana'a hannu, abu ne wanda duk wanda ya shiga sana'ar hannu, in dai yana da passion akan abin kuma ya yi haƙuri ya kai matakin da ake so, insha Allah zai samu abin da waɗanda ba su taɓa tunanin zai samu ba zai samu. Saboda sana'a hannu, kamar yadda nace miki, sirri ne take da shi wanda idan baka field din, za ka ga kamar waɗanda suke sana'a hannu kamar ba san me suke yi ba. Sai ka zauna ka ga mutum, an nuna maka abubuwan da ya achieving a wannan sana'a, lokacin da za ka gane cewa kai, wannan abun fa yana da matukar amfani fa a al'umma. Kuma game da maganar da kika ce, kamar yadda na ce miki, farko abin da ya kamata a duba, menene mutum yake so. Idan ɗanki ya zo ya ce miki yana son abu, kar ki duba. Mutane da yawa suna yin kuskure, ga abin da mutum ya ce yana so daban, sai a kai shi inda baya so. Ko da a ce ya je ya yi wannan abin, zai yi ne don ya burge ki, kuma at the end of the day ba za ku samu result ba, saboda bai da passion akan abin. Shi yasa duk lokacin da kika samu wani wanda yake so ya shiga sana'a hannu, farkon shawaran da zaki fara bashi, wani irin sana'a kake so ka koya, wani sana'a ne kake da passion a kai? Idan kika tura shi ya je sana'a da bai da passion a kai, at the end of the day, ko da a ce ya je ya koya wannan sana'ar, bare amfane shi ba kuma bare amfane ki ba, saboda bai da passion a kai. Amma idan mutum yana da passion akan abu, idan yana yin sana'ar, zai ji kaman misalin wanda yake cin favorite abincin shi ne. Yana ci wani irin zai zaki ga santi haka abin yana shiga kan shi. To haka idan mutum yana yin sana'ar da baya so, to idan yake so, idan kuma mutum yana yin abin da baya so, zaki ga bare ma yi concentrating akan yadda zai promoting kasuwancin ba, sai dai kullum burin shi ya durƙusar da kasuwancin, saboda ba da son ran shi ya shiga sana'ar ba.
Abun baya cikin ran shi.
Abun baya cikin ran shi. Kawai yayi ne saboda yana so ya burge iyayen shi ko dan uwan shi ko wasu mutane da yake tare da su, wanda hakan ba daidai bane.
Sosai. To idan muka duba a irin sana'o'i da matasa suke yi hakan nan, za mu ga cewa so da yawa ana amfana da shi, al'umma suna amfana da shi, kuma ƙasa gaba ɗaya tana amfana da shi. Kana ganin cewa wa'annan sana'o'i da matasa suke yi zai iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasan gaba ɗaya, ko kuma kawai dai zai amfani su kawai kansu matasan, kawai su ci da kansu da iyalinsu, amma ƙasa, ya kake kallon abu?
To ai abin shine, kamar yadda na faɗa miki a baya, idan da mutane, ko in ce da ƙasa ta san albarkan da ke cikin sana'ar hannu, da ba a watsar da matasa sun shiga cikin abubuwan da idan suka gama ba su da sakamako a kai ba.
Sosai.
Shi sana'ar hannu, babu wanda zai sana'ar hannu ba tare da ya iya biya ma kanshi bukata, kuma ya iya biya ma wasu bukata, ya iya biya ma waɗanda ma ba a so ya biya masu bukata, zai biya masu bukata. Dan zai biya ma kanshi bukata na farko, zai biya ma iyayen shi, sannan kuma zai biya ma waɗanda suke kewaye da shi. Kin ga kuwa, banda sana'ar hannu, zan iya ce miki babu wani abu da take ba da, take farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa kamar sana'ar hannu. Saboda yanzu idan kika ce wannan albashi yake yi, yana ɗaukan a misali 200,000 a wata, sai kika ce wannan mai sana'ar hannu yake yi, wannan sana'ar hannu yake yi, abinda mai sana'ar hannu zai iya yi, mai ɗaukan 500,000 ma a wata ba lallai ya iya yin shi ba. Saboda shi mai sana'ar hannu ya dogara ne da idan yanzu a misali kika kawo mishi aiki yayi, kika ba shi kuɗi, zai iya kashe kuɗin a duka a tare, ba ruwan shi. Amma kuma wanda yake aikin albashi, idan yanzu kika bashi albashi, farko zai fara cire kuɗin zirga-zirgar da yake yi, rashin lafiya da waye. Shi kuma mai sana'a hannu zai iya wayan gari bai da ko ɗari nashi, zai iya fita ya samu miliyan 1. Kin ga sana'ar hannu tana da albarkan da inda a ce mutane sun san albarkar da ke cikin sana'ar hannu, da ba za a watsu. Yana da kyau mutum ya yi ilimi da wasu abubuwa, amma kuma akwai ilimin da basic need ne kawai, wanda kawai ka samu wanda zaka iya read and write ne. Akwai kuma ilimin da wani yana so a misali ya zama likita ko wannan, akwai shi. Amma idan kika fahimci mutum yana da passion akan wani skills na hannu, to da ki bata, da ki ce za ki takura mishi Ya je ya koyi abin da bai da niyya akai, wanda ke supporting din shi akan wannan sana'a hannu. Saboda in yi wannan sana'a hannun, a matakin farko ke kina da abin da zaki supporting din shi, ko kuma kai kana da abin da zaka supporting din shi a matsayin ka na uba ko na uwa. Yana gama iya wannan sana'ar, kuɗin da zaka kashe mishi ya je ya karatu ko na abu makamancin haka, zaka iya ka buɗe mishi wani ɗan ƙaramin waje da shi. Kai kana masa addu'a, shi yana addu'a, kuma ya sa gaskiya akan wannan sana'ar. Wallahi sai ya samu abin da wanda kuke tunanin cewa zai favoring ɗinku, wanda ya je wani waje ya gama zagaye-zagayen shi ma, sai shi wannan mai sana'a hannu ya biya muku bukatan da shi wancan bai biya muku ba, saboda albarkan da ke cikin sana'a hannu. Shi yasa a duk lokacin da mutum yara suka tashi, farko abin da ya kamata ki fara dubawa, menene mutum yake so. Kuma banda wannan ma, akan duba wani irin yanayi da muke ake ciki ko kuma wani irin lokaci. Dan kuskuren da mutane suke yanzu, kowa ya ɗauka cewa karatu yana da matuƙar muhimmanci, kowa ya yarda, saboda ilimi ma zaman kanshi, ka zama kana da ilimi za ka yi looking responsible fiye da yadda ake tunani. Amma kuma duk yadda za ka yi looking responsible, in aka ce baka da wani abin da ke baka kuɗin shiga, ka zama nothing. Baka ilimin da ka je ka yi shekara 10 ko 8 ko 2 ko kana yi, sai ka ga at the end of the day ka tashi, wanda bai yi primary school ba shi za ka je ka roƙa ya baka 500. To kamin ka shiga cikin ilimi, ka fara duba wani irin yanayi muke ciki, ko kuma wani irin lokaci muke ciki, ko kuma kai waye first. Za ka je kai karatu, yin karatu ba laifi ba ne, amma kuma abin da zai biyo bayan yin karatun shine laifi. Ban sani ba ko kin fahimci abin da nake magana. Yanzu idan ka san cewa idan kai karatu kana da wanda zai baka aiki, ka je kai karatu, yana abu ne mai kyau, kuma zaka ba ma al'umma gudunmawa, zaka taimaki yan uwa da wasu abubuwa. Amma kuma idan ka taso a gidan da kasancewa tun kana ƙarami kana struggling ne, to ba a ce ka kai karatun ba, amma kuma ka tabbatar da kana da wani abin da ka dogara da shi kafin ka je kai karatun. Saboda me? Idan ka je kai karatun ka dawo, idan abin da kake so ka cimmawa na can gaban baka cimmawa ba, already kana da plan B wanda ka dogara da shi. Amma idan ka ce ba kawai ka dogara da abu ɗaya, ka je ɗayan kuma baka samu ba, ko ka fara shaye-shaye ko kuma ka fara maula. Wanda kuma ba a so a kai wannan matakin. Shi yasa ake so, gaskiyar magana shine, a duk lokacin da mutum yake so yayi abu, ya tabbatar da yana da passion akan abin tukunna, sannan kuma ya tabbatar da yana da plan A da B akan kowane abu da zai yi.
Sosai sosai. So idan muka duba a ɓangaren irin zaka ga a gidajenmu na nan a gida, ko in ce nan Afirka da su da kasan ma dai gaba ɗaya Nigeria, ko kuma in ce ɓangaren irin arewa misali, zaka ga akwai wasu gidajen da zaka ga an fi ba ma maza mahimmancin koyan sana'ar hannu fiye da ya mace. Wasu 'ya matan kawai za a ce ai kawai da ta dan gama makarantanta, ta dan samu ilimi, ta dan iya ta karanta, ta dan karanta, ta dan yi turanci da su waye waye, ta yi mu'amala da mutane, shikenan kawai za a aurar da ita, za ta shiga ɗakin miji. So wani sana'ar hannu ba wani lallai ba ne ba. Kana ganin wannan yana akwai wani hankali a cikin abun nan? Kana ganin ya kamata a ba su su koya ko kuma bai kamata?
Na'am, maganan abubuwa ne guda biyu wanda kowanne yana tsaye ne akan kafan shi. Shi koyan sana'a a gun mace ba laifi ba ne, haka kuma koyan sana'a a gun mace yana zama laifi.
Ta yaya kenan?
Yawwa, kamar yadda nace miki, ana duba yanayi. A yadda al'adarmu da addininmu ya tsara shi ne, namiji shine jigo a cikin family. Namiji shi yake da alhakin ɗaukan kaso 100 na responsibility gidan shi. Kin gane ku? A wannan lokacin idan mace ta je ta koya sana'ar, ba wai abin da sa ce laifi shine, a wannan lokacin idan mace ta je ta koyi sana'a, to za ta koyi sana'a saboda menene?
Bayan ta shiga gidan mijinta kake nufi?
Like, bayan ta shiga gidan mijinta nake miki magana.
Ai yawanci ana koya musu daga waje ne kafin shiga gidan miji.
Eh, ana koya musu daga waje ne kafin su shiga namiji, amma abin da macen da take da garantin cewa za ta aure responsible namijin da zai iya kula da ita daga ita da yaranta har ƙarshen rayuwanta, me za ta yi da sana'a?
Amma kuma ka san ba wanda yake da wannan
A'a, ina faɗa miki, ai na ce miki abubuwa guda biyu ne, kowane yana tsaye da zaman kanshi. Sannan kuma muna duba zamani. Shi zamani yana zuwa da abubuwan da al'adarmu bata halatta ba, addini ma bai halatta ba, sai ya shigo da shi. To yanzu muna wannan lokacin da mace, a baya iyayenmu ba sa da sana'a, kuma haka suka rayu a gidan mazajen su lafiya kalau, suka haife mu, suka tarbiyyantar da mu. Aikin mace kenan, ta haifi yara, ta tarbiyyantar da su, Haka haka abin yake. To amma yanzu sai muka shigo kuma wani lokaci da mazan, they are not responsible. Dole mace za ta koyi aiki. Kafin ki samu namiji responsible, namiji guda ɗaya, sai kin samu mazan da ba su responsible da yawa. To kin ga saboda tunanin cewa za ki iya fadawa a namiji mai kirki ko kuma namiji mara kirki, yasa dole ki dogara da wani abu wanda idan kika je kika samu namijin da zai kula da ke, fine. Aikin da a karatun da kika yi ko kuma wani abin da kika koya, amfanin me zai miki? Duk abin da ke so an miki providing, ke ma sauki ne a garan kanki. Amma kuma abin da yasa zaki koya, saboda idan kika je kika samu namijin nan ba irin namijin da ya dace, me ake cewa, ba irin namijin da zai iya kula da responsibility ki ba ne, dama already you have something doing, sai ki fito da abin da kike da shi. Shi yasa nace miki akwai inda sana'a, a koyan sana'a gun mace zai iya zama laifi, zai iya zama waste, tunda ko kin koya, me zaki da shi? Kin taso komai za a miki, gata ne, hutu ne, haka addini ya ce ayi, haka al'adar ya ce ayi. To amma kuma yanzu sai muka shiga wani yanayi wanda su karan kansu mazan ragwaye ne. To ya zama dole dole a shawarce yanzu kar wata mace ta tashi, duk gatanki, duk yadda ke tunani kuna da kuɗi ko wani abu makamancin haka, kuɗi za su ƙare in babu abin da kika dogara da shi. Amma yanzu kika je kika koyi wani skills da ke da shi, ko irin harkar makeup da mata suke, ko duk dai, ko ɗinki ko wani abu makamancin haka, sai aka baki kuɗi, already kina da wani idea na business a ƙasa, ana baki kuɗin nan sai dai ki zuba, kin ci gaba. Kin gane ko? To amma kuma duk yadda kike tunanin cewa kina da gata ko wani abu makamancin haka, idan aka baki kuɗi, at the end of the day, ni na san waɗanda iyayen suka mutu suka bar musu gadon kuɗi masu yawa, amma a yanzu haka in kika gansu ma sun zama abin tausayi, saboda sun taso ne a we don't care, za a duk ire-iren wannan tunanin ya shiga ransu cewa a mu mun taso muna da kuɗi da wasu abu makamancin haka, ba su koya wani abu ba. To da aka zo kuma aka bada kuɗin, shi zara baya barin dami. Duk yawan abu idan aka baka shi, in dai ba wai yana ninkuwa bane, cinye shi za ka yi. To shi yasa na ce miki akwai inda sana'ar hannu a gun mace a zamanin da, sana'ar hannu a gun mace bai da wani amfani. Me kike bukata? Komai an ɗauka miki. Amma a yanzu duniyar da muke cikin, maza ragwaye ne. Maza ragwaye ne, kowa ya riga da ya san wannan karatun. Kar ki sake ki shiga gidan mijinki ba tare da kina da wani abu da kika dogara da shi ba. Idan kika shiga gidan mijinki, kika tabbatar da cewa mijinki irin namijin da zai zama responsible man ne a kanki, ba sai kin ɗauko wani kwamacalan takarda ko wani abu makamancin haka ba. Komai zai miki. To wasu ma har albashi suke ma matansu.
Sosai, akwai masu.
To me kike bukata? Sai dai ki zauna ki dafa abinci, ki tarbiyyar yara, abinda kawai ake so kenan. Amma kuma sai kika zo kika aure namijin da kan shi ma bai iya ciyarwa, balantana ki. To kin ga sana'ar hannu da kika iya, za ki taimake kanki, za ki taimaki 'ya'yanki, sannan shi mijin karan kanki za ki taimake shi. Ai yanzu inda ke namiji ne, in kika ga maza sun zauna suna hira, yana ɗaya daga cikin abin da maza suka fi tattaunawa a kai a yanzu shine auren macen da take da abun hannu, ko tana da kuɗi, ko tana da sana'a, ko wani abu makamancin haka, saboda shi karan kanshi ya yi believing da cewa ya riga da ya sa a ran cewa bari ya satisfy ɗinta ba. To kin ga idan aka ɗora mace a orientation cewa kar ta koya sana'a, ta dogara da kuɗin mijinta a matakin farko da matakin ƙarshe, za ta yi regretting rayuwanta. Mazan yanzu ba irin mazan da bane. Amma a da in mace ta koyi sana'a, me zaki da shi? Ki fita waje ma, in ka da wace mace zaki ganta a waje? Babu. Amma yanzu, saboda yanzu mun kai wani lokaci da mazan karan kansu ragwaye ne. To ke macen karan kanki ya kamata ya zama wa'azi a gunki. Kin ga yayarki ta yi aure, kin ga abin da ya same ta. Kin ga makwabtanki sun yi aure, kin ga abin da ya same su. Sai ke ma ki ɗau darasi, ki je ki koyi wani abu. Kar ki dogara da cewa wai ni ma mu mata ne an ce a bamu. Ki je ki fita ki koyi wani abu. At the end of the day, shi mijin da kika aura ma zai alfahari da ke. Ina miki magana fa a duniyar da muke zaune da shi a ciki kenan yanzu.
Zamanin yanzu ba. To da kyau, idan kuma muka gangara zuwa ɓangaren kalan kalubalen da ake fuskanta wajen koyon sana'ar hannu, don duk abin da wato mutum zai sa kan shi ya koya a yanzu, dole ne zai zama ana samun kalubale hakan nan daban-daban, matsaloli yau na daban, gobe. Wasu kalan matsaloli ne kake ganin ake samu wajen koyon sana'ar hannu?
Na'am. Kamar yadda duk wani abu da kika gani a duniya, zan iya ce miki akwai kalubale a cikin shi, duk daɗin shi. Duk yadda kika ji ana cewa abu akwai daɗi, yana da kalubale. To sana'ar hannu ma still yana da nashi kalubalen. Amma kuma kamar yadda na faɗa miki a baya, Duk yadda abu yake da ƙalubale, in dai kana da passion a kai, duk abin da aka yi maka zaka jure. Kin fahimce ni ko? Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ce duk wanda zaki kai ya je ko ya karatu ne ko ya je ya koyi sana'a ne, ki tabbatar da yana da passion akan course ɗin da yake so ya ɗauka. Ko me aka mishi zai ɗauka, saboda yana da wani mafarki da yake, wani abu da yake so ya achieving gaba. Duk abin da kika mishi zai ɗauka. To duk ƙalubalen da aka zo mishi da shi, to akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubalen in kai mistake za a zazzage ka, like duk yadda kake jin kai wani ne, idan ka zo kai mistake, in dai kana koyan abu ne, wanda bai kai ya zage ka ma zai zage ka saboda wannan abin da yake da. Kin ga wannan ma ƙalubale ne kai, yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubale ma. Sannan kuma za a sa maka wasu dokokin da da baka bi. Ta iya yiwa kai ka taso a gida ne da komai za a yi maka, wanki ma za a yi maka, to amma ka fita ka je kana so ka koya wani abu a wani waje. To wannan wajen da zaka je ka koya abin nan, farko abin da zaka fara sawa nan wajen ba gidanku ba ne. Gidanku akwai dokansu nasu, wajen can ma su ma suna doka nasu na kansu. To dolen dolen ka sai ka sa ma ranka cewa duk inda ka je, ko ma me ka je koya, zaka bi dokokinsu da ka'idodinsu. Yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubale wanda da yawa daga cikin wanda suke zuwa su koya sana'a, kalubalen da ke koran su kenan. Na taso a gidanmu ana min magana da taushin murya, iya irin iyayena ba sa min shouting. Wani a waje kuma zai min shouting. Dole ya maka shouting. Idan bai maka shouting ba, ba za ka san abin da kake koya na daraja ba. Idan ba a yi maka faɗa ba, ba za ka san cewa wannan abin da kake koya yana daraja ba. Wanda mafiya yawancin mutane abin da ke sa ki ga mutum ya je ya fara koyan abu, wata ɗaya, wata biyu ya daina zuwa, saboda ya saba duk abin da yake so a gida za a mishi, ya fita neman wani abu. A gaban shi mai gidan shi za a kawo mishi kuɗi da aiki da yawa, ya karɓa, ya cinye kuɗin, kuma ku za ku yi aikin, kuma dole za ku yi. Kuma yana ɗaya daga cikin ƙa'idi, yana ɗaya daga cikin ka samu passion akan abin kenan. Kai ba wai kuɗin zaka duba ba, kai burin ka ka iya, kai ma ka kai matakin da ogan da naka yake kai. To su ma wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Sannan kuma haƙuri. Haƙuri, kamar dai na ce, haƙuri shine ma namba ɗaya a duk wani abu da mutum zai. Inda kana da haƙuri, duk abin da za a yi maka zaka jure. Kuma in dai kai haƙurin, insha Allah zaka kai matakin da baka ogan da ya koya maka ma zaka zo ka fi shi. Dan yana ɗaya daga cikin yawanci za ki ga waɗanda suke koya abu a wajen wani, za ki ga yawanci suna zuwa su fi shi saboda yanayin zamani da kuma wasu abubuwa haka. To haƙuri, in dai kai haƙuri kuma ku rabu da mai gidanka lafiya, to duk wasu abubuwa da ake cimma a wannan abin da ka ga mutane suna cimmawa, sai ka cimma abin da ya fi wannan ma. So a taƙaice kenan.
To idan muka duba kuma ɓangaren bayan an koyi aiki, ka san kowane a sana'a ko kuma a ce misali kasuwanci ko kuma duk wani abu da mutum zai yi a rayuwa, baya ga kalubalen da zai fuskanta wajen koyan abun, bayan ya iya fa sai ya fuskanci wasu ƙalubale wajen tafiyar da harkokin. So sana'an hannu, idan mutum ya koyi sana'an hannu, wani kalan ƙalubale ne zai fuskanta wajen tafiyar da harkokin sana'an hannu?
Na'am. A manyan ƙalubale da mutum yake fuskanta bayan ya gama koyon sana'a, ya fara zaman kanshi, shine a matakin farko, idan ka koya sana'a ka iya, ba wanda ke koyan aiki bai da buri a ce ya iya sana'a. Bayan kuma ya iya sana'a, bai da buri a ce yana da shago nashi na kanshi ko wani waje da yake yin aiki shi nashi na kanshi. Bayan kuma ya samu wannan, sai kuma waɗanda za su kawo mishi wannan. To kalubalen da mutane suke fuskanta shine ƙarancin me ake cewa circulating aiki a hannun mutum, dan sai an yi aiki kafin ka samu kuɗi. To wannan shine babban ƙalubale. Dan akwai abin da mutane suke cewa wai ba za ka gane cewa karatu bai da wahala ba, neman aiki ya fi karatu wahala ne kuke cewa ko? Neman aiki, ba za ka gane cewa neman aiki ya fi karatu wahala ba sai ka gama makaranta ka zo kana neman aiki. To haka shi ma wanda ya je sana'a ne ya gama, ɗaya daga cikin abin da ya fi bada wahala shine samun wanda zai baka aikin ka yi ya biya ka.
Ina ga bari mu dan dakata a nan, mu tafi hutun dan takaitaccen lokaci, mun dawo sai mu dora. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan kuke kallo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun ɗebo ta da zafi, amma kuma za mu tafi hutun dan takaitaccen lokaci mu dan sarara, wanda idan mun dawo za mu ɗora. Kakwai nisa daga ban akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Abdullahi,
Kamar yadda na ce, kamar yadda na faɗa a baya, wasu daga cikin manyan ƙalubalen da mutum yake fuskanta a lokacin da ya gama koyon sana'a shine wanda zai patronizing ɗin shi a wannan sana'ar da yake. Yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke sa mutane da yawa suke barin wannan sana'ar. To akwai abubuwan da mutane ba sa ganewa. Duk wani abu da kika ga mutum ya fara yi a duniya, farko abin da ake buƙata haƙuri. Haƙuri shine abu na farko da ake buƙata. Babu ta yadda za a yi daga gama koyon sana'anka, fara yin sana'arka, ka ce kana buƙata wanda ya shekara 10 yana sana'a, kai da shi matsayin ku ya zama ɗaya, bare zama ɗaya ba. Sai ka bi matakin da ya bi. Matakin da ya bi shine, na farko, ka yi ƙoƙari ka kulla alaƙa mai kyau tsakaninka da mutane. Sai ka kulla alaƙa mai kyau tsakaninka da mutane, sannan za a san me kake yi. A lokacin da ka kulla alaƙa mai kyau tsakaninka da mutane, lokacin za su san meye kake yi, sannan har wani ya sha'awan patronizing ɗinka akan kowane business da kake yi. Idan kuma ya patronizing ɗinka a wannan business ɗin, farko kai kuma abin da zaka fara yi, banda alaƙar da ka kulla da shi, kai ƙoƙari ka bashi abin da yake so. Idan kai ka bashi abin da yake so, shi mutum ɗayan nan da kai ka bashi, kai satisfying nashi akan wannan abun, shi zai kawo maka mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan shi zai kawo maka mutum ɗaya. Wannan mutum ɗaya zai kawo maka mutum ɗaya. At the end of the day, sai ka ga matakin da kai kake tunani ma sai ka wuce. Sai akai lokacin da inda kai kaɗai kake aikin, ku 10 ba za ku iya yin aikin ba. Saboda me? Ka yi ka kulla alaka, kyakkyawan alaka tsakaninka da mutane, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka ba mutane abin da suke so. Sannan akwai wasu abubuwa da yawa da ke bata alaka tsakanin masu ba da aiki da mai aiki. A matakin farko da kowane mutum ya fara aiki, mutane suna patronizing din shi, sai girman kai ya shige shi, sai ya ɗauka cewa shi wani hero ne, bare mutanen nan ba za su iya yi ba ba tare da shi ba, saboda suna jin daɗin product ɗin shi. To kuma abin da mutane ba su gane ba shine, a kullum ƙara samun sababbin matasa da suke shiga sana'o'i ake yi. Idan yanzu kana tunanin cewa idan ka yi abu, product ɗinka kowa yana so, za a waye gari za a samu wanda idan ya yi abu sai ya ninninka naka quality da kyau da komai da komai. To a lokacin da mutane suka kulla alaka da kai, suna mu'amala da kai na kirki, sai ka ɗauki kanka cewa kai wani ne. Kamar yadda suka samo ka, za su samu wani. Kuma kamar yadda suka guje wani suka zo gunka, haka za su guje ka su je gun wani. To haka abin yake. Amma idan kai ƙoƙari ka kulla kyakkyawan alaka da mutum, ka riƙe kuma gaskiya, ka riƙe amana, a duk lokacin da mutum ya kawo maka abu, ya ji a ran shi cewa ya zo wajen da za a gamsar da shi 100%, to ka gama.
Sosai. To wannan shine. Idan kuma muka duba baya ga kalubalen da ake fuskanta da su waye-waye, ta ya kake ganin za a shawo kan kalubalen ta fuskan cewa idan mutum ya koyi sana'a, ko matashi ko matashiya ta koyi sana'a, za ta iya tafiyar da sana'anta ba tare da ta fuskanci wani matsala ba? Ya kake ganin wannan lamarin, duba da cewa za ka ga matasan yanzu za a je a koyi sana'an, amma kuma za a zo a yi ta gashi nan gashi nan dai, yau a ce kaza, gobe a ce kaza, kowa yana complain, gashi fa ka iya sana'a kuma kana samu, amma kuma kullum da an zauna, a bawan Allah yaya ne, zai ga mutum yana complain, ni fa sana'an nan ma kaza kaza kaza, waye waye. Ta yaya kake ganin, wani shawara zaka ba matasa wajen ganin sun tafiyar da sana'o'insu na hannu ba tare da sun samu wasu ciwon kai ba ko wani abu?
A wasu daga cikin manya-manyan abubuwan da ke cutar matasa a kowane sana'a shine, kamar yadda na ce, girman kai. Babu wani matashi da ya je ya koyi sana'a ya kware a wannan sana'ar da zai ce ya rasa abin da zai yi, babu shi. Manyan abubuwan da ke cutansu, kamar yadda ce, girman kai. Idan ka je ka koyi sana'a, kar ka ɗauka cewa wannan koyon sana'a, kamar yadda na ce, ka gama. Akwai lokacin ne ma ka fara sa kafanka a cikin ƙalubale masu yawan gaske, don iya kalubalen mutane, mu'amala da mutane, wannan ya zo maka da faɗa, wannan ya zo maka da kirki, iya wannan ma kaɗai babban ƙalubale ne. To amma kuma idan ka cire girman kai a kanka, shine a duk lokacin da ka ga wani abun da baka san shi ba, baka saba da shi ba, is new to you, zaka je ka samu wanda ya fi ka ya baka shawari akan yadda zaka tafiyar da wannan abun. Kuma idan ka bi wannan shawaran, cikin ikon Allah za ka kai inda baka yi tunani ba. To abin shine, matasa da yawa, daga lokacin da aka ce mutum ya iya sana'a, farko abin da yake fara sawa a ran shi, ci ya fi kowa. Mai gidan da ya koya maka sana'an, kai ne, shine mutum na farko abokin gabanka. Haka suke yi. To dalilin da yasa kika ga, za ki ga mutum ya fara sana'a farko, za ki ga kowa wane wane ya iya aiki, ana kawo mishi aiki. In kika ba shi shekara ɗaya biyu mai kyau, Duk waɗannan wannan engagement da ya kulla da mutane ya watse, saboda lokacin da mutanen nan suka zo mishi duka, sai ya ɗauka cewa ya fi kowa. Wulakanci, idan bai maka aiki ba, idan ka zo, instead ya dan baka haƙuri, ya dan lallabe ka, kai haƙuri kaza, sai ya gaya maka maganganu da ba su dace ba, kai kuma sai ka jawo shi ka tafi. Wanda idan kika duba za ki ga shi mai gidan nashi wanda ya koya masa sana'a ya kai shekara 30 yana wannan sana'ar, kuma har gobe ci gaba yake a wannan sana'a. Kai kuma ka fara shekara 1, shekara 2, ka zo ka gaji da yin sana'a. Me dalili? Kana da girman kai. Wanda ya koya maka sana'an baka rabu lafiya da. Idan za ki duba, ai yanzu yawanci matasa sana'a kawai ake zuwa a koya, ba a bin ka'idar yadda ake koyan sana'a. Mutum da ya ga ya dan fara, ana dan bashi aiki ɗaya biyu, kawai zai ɗauka cewa matsayin shi da na ogan shi ɗaya ne. Bai da wani experience akan wannan sana'a. Sannan kuma idan ana so a magance wannan kalubalen, shine a duk lokacin da mutum ya je ya koyi wata sana'a, kamin ya fara yin aiki on his own, ya je ya yi aiki a ƙarƙashin wani tukunna. Akwai dalili. Aiki a ƙarƙashin wani yana baka wasu discipline wanda idan ka bi waɗannan hanyoyin, duk abin da ka buɗe sai dai ya dinga yin gaba, ba sai dai ya yi baya ba. Wanda saɓanin yadda yanzu mutane suke, mutum da ya koyi sana'a shekara 1, shekara 2, kawai shi ma ya zama ogan kanshi, kawai ya je ya buɗe, ya zama dole bai da gogewa.
jan wuya kawai sai ka
Dole shekara 1, shekara 2 zaki ga sana'ar ma ta ishe shi. Abubuwan da ake so ya sani, ba wai iya sana'an ba ne. Idan kai aiki a ƙarƙashin wani na farko, wannan mutumin zai nuna maka ya ake mu'amala da mutane, dan shine nan ba ɗaya ma yadda ake mu'amala. Akwai wanda bai ma iya sana'an ba, saboda iya mu'amala da mutane da yake yi, zai je ya karɓo ya zo, ku kuma kun zama yaran shi, ba ku kuma ku yi. Amma ku kuma saboda girman kai, a ni ba zan iya yin kaza ba, zan iya kaza ba, sai dai ka zama bawa. Kai fa ka iya sana'a, amma kuma wani shi yake cin moriyar sana'a. Idan ya je ya karɓa sana'an aikin, in ya kawo, instead ya baka, like instead a cikin kuɗin nan ya ɗauki 70% ya baka, shi yake da 70% ɗin, kai kake 30, kuma shi ba bai iya komai ba. Kuma wannan ya samo ne, ya samo asali ne a sakamakon girman kai. Kai kana jin kanka ka fi ƙarfin ka ce kaza, ka fi ƙarfin kai kaza, ka fi ƙarfin kai kaza. To in dai za a ci gaba da tafiya haka, duk ba za ka taɓa ka kai inda kake so kai ba. Ko da a ce ka iya sana'a, ka fi kowa iyawa, amma kuma baka da alaka mai kyau da mutane, sannan kana ji da kanka. Wanda suka fika baka yadda sun fika ba, kawai kana ji a ranka cewa kai ka fi kowa. To ko me ka iya, duk yadda kake tunani ka kware a wannan abun, idan ka je, yadda ka je haka za ka dawo. Saboda kuka je ba za ka yi achieving ba. Wani zai je ya samu, kai kuma in ka je ba za ka samu ba, za ka dawo empty hand. Saboda yadda za a yi mu'amala da mutane kai baka sani ba. Kai ka ɗauka cewa kawai a iya sana'a shine. A'a, iya sana'a wani abu ne, amma kuma akwai abin da ya fi iya sana'a, shine mu'amala da mutane. Wanda dole sai matasa sun kwantar da hankalinsu, sun kaskantar da kansu. Ba wai kaskanci na wanda zai mutum ya zo tozarta ka ba, a'a, ba shi ba. Ka tabbatar da cewa ka san right ɗinka, shi ma customer ya san right ɗin shi. Akwai layin da customer ka bari tsallaka ba, akwai layin da kai ma ba za ka tsallaka ba. Idan kuka samu wannan daidaiton, za ka kai shekara 10, 20, 30 kana mu'amala da mutane ba ku samu matsala ba. Sai dai a zo a ce an samu matsala da kai dan saboda wani dalili, amma ba wai dalilin kasuwancinka ba.
Sosai.
Ko mutum ya zo zai cuce ka, ka nuna ba za ka yadda ba irin ka, sai dai a samu matsala kai wannan. Amma dan mutum ya kawo maka aiki, ka kasa cika masa alkawarin lokacin da ya baka aikin nan, ba zai yiwu ba. To inda aka fuskanci wannan haƙuri da saukar da girman kai, insha Allah duk abin da kake yi sai dai ka dinga yin gaba, ba sai dai ba dai ka yi baya ba.
To da kyau, idan kuma muka duba ɓangaren gwamnati, kana ganin akwai wani taimako da gwamnati ya kamata ta ringa yi ma matasa wajen ganin ta koyar da su wani sana'an hannu, ko don a rage 'yan zaman banza da sauransu? Don ka ga dai koyon sana'ar hannu a zamanin yanzu zaka ga sai fa kana da ɗan wani canji da zaka bayar, ba kamar da ba da kawai zaka ga wani yana ɗan buga katakon shi daga wani rumfa, kawai ka je ka dan gaishe shi yau, ka gaishe shi gobe, jibi sai ka je ka same shi ka ce, "A'a baba, ina so in koyi kaza," sai kawai ya tausaya maka ya ce, "Da na kowa ne, zo ka koya." Yanzu ba haka ake yi ba. Duk mun san cewa fa in fa za a kai ka fa sai an maka wani rajista ne kamar makaranta, sai an biya maka kuɗi, sai an waye waye. To wasu daga yawa cikin, wato da yawa daga cikin matasan talakawa, zaka ga dai irin za a ce a yau wannan ya ce a ana fama a gidanmu, waye waye, babu kuɗin zuwa shiga koyan sana'an nan da sauransu. Ba ka ganin akwai wani taimako da gwamnati ya kamata ta ringa yi wajen ganin an taimaka ma irin waɗannan matasa ko irin na karkara hakan nan, a koya musu sana'ar hannu da a rage 'yan zaman banza, kuma su ma su amfana da kansu, gwamnati ta amfana da su?
Eh to, a matakin farko zan iya ce miki sana'ar hannu ita ne take da buƙatan a tallafe ta ma fiye da komai. Saboda sana'ar hannu, zan iya ce miki, shine ƙashin bayan kowane al'umma. Zan iya bada misali da kaina da ke da mutane da yawa. Duk wani wanda kika ga ya zama wani babba Ya riƙe babban mukami, za ki samu kuɗin da aka biya masa school fees da shi ya je ya yi karatu ya zama wannan mukamin, ba wai kuɗin gwamnati ba ne. Za ki samu baban shi ne yake dan wani ko noma ko kiwo ko wani buge-buge ko wanzami ko nama haka fawa, da wannan kuɗin aka yi sponsor ɗin shi kai karatu. To sai kuma idan aka zo aka cimma, like kaman wanda aka taimake shi da wannan kuɗin sana'a hannun ya kai matakin da ya kai, idan ya kai wannan matakin, abin da ya kamata ya fara yi shine ya tuna daga ina ya fito, sai kuma a zo a manta. Ya kamata ya tuna da me aka biya mishi wannan kuɗin ya kai wannan matakin da yake kai, sai shi ma ya ji tausayin na ƙasa da shi, waɗanda ko da a ce bai zo ya ɗauki kuɗi ya ba mutum ba, wannan sana'ar ya inganta mana. Ai babu wanda ya ce kowa sai ya yi kuɗi, amma duk wanda ka inganta masa sana'arsa zai samu rufin asiri a cikin wannan sana'ar. Sannan kuma magana empowerment, tabbas gwamnati tana empowerment na sana'o'in hannu da wasu abubuwa makamancin haka, amma kuma galibi abin shine abin yana zuwa gun waɗanda ba su ya kamata ya je gunsu ba. Zan iya baki misali da akwai kuɗaɗe da gwamnati take, federal government take warewa, wanda za a je a taimaki mutane a koya musu sana'o'i. Amma idan kika je gun, na taba zuwa ɗaya daga ciki, wanda na gani a wajen, waɗanda sun riga da sun fi ƙarfin wannan abin ne, kuma suna zuwa ne saboda idan ka gama koyan wannan sana'a, duk kamar yadda kika ce, idan mutum yana koyan wani abu, idan ya gama, ai akwai empowerment da gwamnati take bashi na tallafin taimakon farko, za a bashi wasu kayan aiki wanda zai fara yin aiki da su. To su yawanci mutanen suna zuwa saboda wannan kayan aikin ne da za a bayar. Za ki ga mutum ya fi ƙarfin wannan abun, amma zai je kuma ya je ya koya, ba wai dan ya koya aikin ba, dan idan aka bashi abubuwan tools din, kayan aikin, ya je ya siya ya karɓa kuɗi.
Kawai ya je samu bati.
ya je Kawai ya je ya samu bati shine kawai abun. Amma kuma inda za a bi ka'idar da za a dinga taimaka ma waɗanda suka dace a taimake su, dan talaka yanzu bai da wani abu a duniya da ya wuce wannan sana'a hannu, babu. Babu wani abin da yake da shi ya wuce sana'a hannu. Idan da za a samu waɗanda suka dace, suka cancanta, wanda idan aka ba da taimako zai je gun wanda ake son taimakon ya zo gun shi, wallahi talakawa za su ji daɗi sosai. Shi yasa ki ga yanzu talaka abin da ya ga dama yake yi, saboda babu wanda ya taimake shi. Amma da gwamnati ta san albarkan da ke cikin sana'ar hannu, kuma za ka ƙara, duk da tana gwamnati suna taimako, amma kuma taimakon yana shiga hannun waɗanda bai dace shiga hannunsu ba, wanda ba sa da buƙatar abin su suke zuwa su karɓa abin. Amma da a ce taimakon zai dinga zuwa gun me ake cewa, wanda suke buƙata, insha Allah za a samu raguwar shaye-shaye da faɗace-faɗace na daba da wasu abubuwa makamancin haka. Za ki ga al'umma za ta gyaru. Dan yawanci wasu mutane abin da yasa suke shiga wannan abubuwan saboda rashin gata ne. Mutum ne ya tashi, shi yake ciyar da kanshi, shi yake ma kanshi komai tun yana shekara 7 shi yake. Kin yi tunani idan ya kai shekara 25 ya ji tausayin wani? Ba wanda zai ji tausayin shi, saboda me? Ya taso a wani irin al'umma ne da kowa kan shi yake so. To amma da gwamnati za ta taimaka ma waɗannan ƙananan sana'o'in da ake gani yanzu, a yanzu a ƙananan sana'o'i da ke ganin su na hannu, akwai wanda a rana riban da yake samu zai fi haura 10,000. Mai tallan fiye wata yanzu, mai tallan fiye wata in dai a rana sai ya samu miki riban 5,000. Mai tallan fiye wata wanda yake yawo da fiye wata akai zai samu riban 5,000. To wannan mutum wanda yake da irin wannan kwakwalwan da ya san cewa zai juya 1,000 ta dawo wannan kuɗin, in kika ɗauki 100,000 kika bashi, ya kike tunani?
Za a yi
Za a yi abu mai kyau. To amma kuma sai a bar shi iya wannan wahalar rayuwar nashi a iya kuɗin da yake juyawa ne, ba wani taimako da yake shiga hannun shi. Amma da gwamnati za ta dage ta dinga taimakon waɗanda suka dace a taimake su kuma a lokacin da ya dace, insha Allah za a samu me ake cewa, raguwar wasu miyagun ayyuka da ake yi a yanzu. Wannan kika duba yanzu a duniya da muke ciki, kullum me ake cewa, munanan ayyuka da ƙara samun membobi suke yi. Kullum 'yan shaye-shaye karuwa suke yi, kullum duk wani mugun abu da kika sani karuwa suke. Kuma ya samu ne as a result of wani ma ya iya aikin, amma wanda zai support din shi ya siya mai kayan aikin babu. Wani zaki samu photographer ne, amma ya cire ina zai samu miliyan 1 da zai siya kyamara ko 500,000? Babu. To yana ji yana gani ya iya sana'ar haka, yana ji yana gani zai bari ya koma sata. Dole ya zama dole kai inda yana so ya survive sai ya yi wannan abu. Kuma a talauci da kike gani, duk wanda ya iya surviving a cikin talauci, to zai iya surviving a komai ma. Zai iya yin bandit, zai iya yin Boko Haram, zai iya yin komai. Talauci ya fi komai fita. Duk wani abu da kike ji a duniya, duk iliminka, in aka ce baka da kuɗi, to wallahi ka zama useless zance.
Dan wallahi zaki samu wanda yake da wanda ya haddace Qur'ani, ƙarshen ta sai dai kuma bokanci.
Wallahi haka ne.
Wanda ya haddace Qur'ani zai kuma bokanci. Me dalili?
Sai kaga an yi using ilimin a wani ɓangaren da bai kamata ba.
Yawwa, an bangarantar da shi, an bangarantar da shi. Yanzu kaman sojan da ya je ritaya, sojan da ya ritaya ne, gwamnati ta kasa biyan shi haƙƙin shi. Ya san bindiga, ya san kaza kaza, ƙarshen ta sai dai ya koma sata. Tunda kun ƙi ku bashi abin da yake buƙata.
Sai fashi.
Haƙƙin shi kun ƙi ku bashi. To kuma shi kuma yana da idea da zai ƙirƙira ma kanshi samun kuɗi. Yanzu duk wannan hauka da kike gani ana yi a social media, ai dan saboda kuɗi ne.
Ah, sosai.
Saboda kuɗi ne. Amma da a ce gwamnati ta yi providing aiki wa na matasan, za a je social media a yi wannan haukan? Ba wanda zai je ya yi. Yanzu wanda yake aiki a NNPC ko kuma Federal Inland Revenue ko wani ma'aikata mai kyau dai, ko police ko soja, zai shiga social media yana zagin wani? Bai da wannan time din.
Ba shi da shi.
To gwamnati inda za ta gane ba a iya aikin gwamnati ake investing kuɗi ba. Su mutane, ba ana cewa wai ana karɓan tax ba? Ana za a ƙirƙirar karɓan tax. Babu ta yadda za a yi baka mun abin da zan baka tax ba in baka tax.
Shine ba ta yanda tax ɗin zai
Haka ne? Ina tax zai fito? Ni yanzu zan je in koya aiki, in ba ta an buɗe shago, ka zo ka ce in baka tax, akan wani dalili? Babu dalili.
Haraji dai ba zai samu ba.
Babu dalilin. Amma yanzu idan ka taso ka ga cewa a unguwanka gwamnati ta taimaki mutane 20, kuna da dalilin ba da tax, tunda wannan mutane 20 din gwamnati ta tallafe su, wannan an buɗe mai shagon aski, wannan kaza, wannan kaza, suna ci. Dan an zo an ce duk wata ka ba da 1,000, ba zai ji shi ba. To amma baka bashi ba kuma ka ce ya baka.
Gaskiya.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wanda idan gwamnati ta gane idan aka investing a wannan matasan, ba wai a watsa kuɗi anyhow ba, a duba waɗanda suka dace a ba su. Wanda ya iya sana'ar bai da abin da bai da jari, a bashi. Ba wai sai an bashi kuɗi da yawa ba. Idan a misali jari, za a duba yanayin zamani da muke ciki, a dan bashi abin da zai iya dogara da kanshi, ya taimaki yan uwan shi. To yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ba da gudunmawa a gwamnati. Amma yanzu ban mantawa, akwai wani bidiyo da na ga yana yawo a social media, wani ɓarawo ne aka kama shi ya saci kayan gwamnati, wayan wuta, irin wayan wuta ɗin nan ya je ya sata. To da ya saci wayan, da yan sanda suka kama shi, sai ake tambaye shi irin me yasa ya je ya saci wannan abu. Ya ce to shi ya taso da ya je ya saci kayan wani, wanda ya je ya saci dukiyan gwamnati, dukiyan gwamnati ai nasu ne gaba ɗaya. Tunda kin ga ba a bashi a hanyar da ya dace ba, shi zai je ya ɗauka a hanyar da ko ta dace ko bata dace Dukiyarsu ce, dukiyan gwamnati ne.
Ko bata dace ba.
Yanda ya ga wasu na amfana, shi kuma bai amfana da shi, to dole dole zai kirkira. Yanzu idan kika je government school, da wahala ki ga government school da winduna da ƙofofi. Duk barayi sun sace, dukiyarsu ce.
An cire.
Ai ba ku ba su ta hanyar da ya dace ba. In yau aka ce miki za a gina makaranta government school, za a ɗan yi gyare-gyare, aka kawo siminti, za ki samu kaso 79 na simintin sacewa za a yi, kaso 30 ne za a yi aiki da shi.
Sosai.
Dukiyarsu ce, ba ku ba su ta hanyar da ya dace ba. Amma wannan matasan inda an musu abin da ya dace, ka iya sana'a a baka jari, ka iya sana'a a siya mai ake cewa kayan aiki da za ka yi amfani da shi a baka, zai rage abubuwa da yawa. Kukaran yanzu gwamna bai isa ya yawo ba police ba kai. In fact, chairman na local government bai isa ya yawo ba police a bayan shi ba. Saboda me dalili? Ba su yi ma al'umma abin da ya dace ba.
So mun gode sosai. A gaskiya waɗannan shawara ne sosai wanda mutane ya kamata su ɗauka da kuma gwamnatin su kansu, kuma Allah sa su ji su yi amfani da shi. Amma kuma a gurguje dai kamun mu tafi cikin 'yan sakanni, wani shawara ne zaka ba mu matasa gaba ɗaya a dunkule cikin 'yan kalmomi kaɗan?
Na'am, shawaran da zan iya ba matasa shine kowa ya riƙe gaskiya da amana. Idan ka riƙe gaskiya da amana, ko da a ce baka da wani abu, insha Allah za ka samu wani abu.
To mun gode sosai. To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. An ce laifin daɗi karewa. A daidai wannan lokaci za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. Ka kumanta dai yau mun tattauna akan maudu'i mai taken wato mahimmancin sana'ar hannu a rayuwar matasa, wanda mun ji a shi bakon namu Comrade Abdullahi ya mana bayani sosai akai, kuma da fatan a jama'a za su ɗauka kuma su yi amfani da shi. To duka duka ana za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, babban bakon namu Comrade Abdullahi, sai kuma ni Amina Adamu da na gabatar da shirin nake cewa ku huta lafiya.
To.